Akwai abin ƙayatarwa a nan domin yawan jama'a da suka taru don su yi wannan zaɓe, musamman matasa. Duk lokacin da kaga matasa sun karɓi abu, to wannan abun yana da alfanu ƙwarai da gaske, domin batun ci gabansu ne da kuma iyalinsu da sauransu.
To, ka yi zaɓen yayin da jam'iyyar ku ta ADC haka har yanzu take fama da rigingimu haka na cikin gida. Wani tabbaci kake da shi ko kuwa ƙwarin gwiwa kake da shi za ka iya ka samu nasara babban zaɓe?
Muna da cikakken yanayi cewa ba mu da wata matsala wanda zai hana mu abubuwan da muke yi ɗin nan ko kaɗan.
To, wani sako kake da shi ga 'yan Najeriya a irin wannan lokaci da kuke wannan zaɓuka?
Nake da shi ga 'yan Najeriya shine su zaɓi ADC. Duk wata jam'iyya in ba ADC ba, to wannan jam'iyyan za ta kifar da su.
Amma ba kare da zaɓen fidda gwanin APC na jiya ba da aka ga shugaba Tinubu ya samu miliyan 10 haka na waɗannan zaɓe.
Kai ma ka sani rubutawa aka yi, ƙarya ne.
Adamu Atiku na ƙoƙari.
To, thank you.